Ɗan nan kake ta kwala ihu a cikin wannan tsohuwar daren?
Wallahi mafarki ne da ɗan uwana Yusuf. Ina ta wasa da takobi kamar wani tsohon matsafi.
Wani ɗan uwanka Yusuf ne kake magana? Bayan kai kaɗai ne ɗana da na haifa a rayuwa.
Yusuf mana, ɗan Baffa Sale, wanda da yake zuwa muke wasa, kika taɓa koransa. Kika ce kada ya sake dawowan wannan gidan. Ba kya son ganin shi kwata-kwata.
Wannan Yusuf ɗin da kake magana?
Eh, shi ne.
Shi yasa bayan kun girma ya shiga ƙungiyar asiri, domin ya gani bayan ka. To wannan magana mu je mu samu mahaifinka da ita. To Alhaji, wato ɗan ɗan uwanka yana so ya ga bayan ɗana ko?
Haba Farida, ya za ki shigo wuri ko sallama babu?
To in na yi sallaman dafa sa za ka yi ka ci?
Farida, ke dai kin ki canza halinki. Ai ita sallama ba dafa ta ake a ci ba. Annabi ne ya hore mu kan mu shigo wuri mu yi sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda yake cewa, "Man dakalakum wala yusallim alaikum fala yaqulu uffan." Duk wanda ya shigo cikin ku ba tare da ya muku sallama ba, kar ku ce da shi komai. Kin ga kuwa ko maganar ki bai kamata na amsa ta ba.
Kai haƙuri Alhaji. Wallahi ina cikin firgici ne da fargaba. Ga kuma tsoro na yanayin mafarkin da yaron nan ya yi. Shi yasa na shigo ko sallama ban yi ma ba. Amma Alhaji, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ba zan sake maimaita hakan ba.
To ina jin ki. Wani irin mafarki ne ɗan naki ya yi, wanda har kike cewa ɗan ɗan uwana zai kashe miki ɗa?
Alhaji, ai shi zai ma bayani da kansa. Shamsu, ga mahaifinka kalan mafarkin da kai.
Wallahi Abba, mafarki na yi da ɗan uwana Yusuf, ɗan Baffa na Sale, a wata daji ina fitar da takobi ta sirri.
To ai ita wannan mafarki ce kawai. Ita kuma mafarki fiska biyu take da. Wata sa'in takan zo a gaskiya, wata sa'in takan zo a ƙarya.
Alhaji, wannan mafarkin ya wuce a ce masa kawai. Ya kamata mu ɗauka mataki tun da wuri.
To ba damuwa, yanzu ku je ku kwanta, in Allah ya kai mu gobe da safe. Akwai wani malami da mahaifina ke bani labarinsa tun ina ɗan yaro. Ya ce in na samu lokaci na ziyarce sa, don haka sai ki shirya da safe mu ziyarci wurinsa a dajin Labari.
To ba damuwa Alhaji, Allah ya kai mu gobe da safe. To Shamsu, tashi ka je.
To Umma.
Wash, ash, Alhaji.
Farida, ya dai?
Wallahi Alhaji, na gaji.
Ni ma na gaji Farida, amma ki daure, mun yi kusan isa.
Wani irin guri ne mai nisa haka?
Zo mu tafi da Allah, ke kin cika raki.
Oh, Alhaji, Alhaji, jira ni.
Ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhaji, hatsarin gurin nan ya yi yawa, ya kamata mu koma gida.
Ki daure mu ƙarasa, mun yi kusan isa. Domin mahaifina ya gaya mu hanya akwai hatsari. Sannan kuma malamin ya kai shekara 200 a duniya. Amma kuma idan kin gansa kamar ɗan shekara 30. Kin ga kuwa dole hanya akwai hatsari.
Kace yanzu ya kai shekaru 200 a duniya. Amma zan so in kalli wannan malamin.
To ai sai mu isa.
Menene shigo da ku wannan daji?
Mun shigo wannan dajin ne ziyartar Malam Jafar.
Daga ina kuke?
Malam, daga Bantaje muke.
Daga Bantaje kuke?
Eh, malam.
To ai ni ne Malam Jafar. Bismillah, ku biyo ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Farida, yau ke ce da sallama?
Ai Alhaji, tun lokacin da ka ja min aya da hadisi, na yi surutu.
Na ji ta yi sallama kuma kake mata tsokaci akan sallaman tata?
Eh wallahi, wato ta kasance a ɗabi'unta takan shigo wuri ba tare da sallama ba. Shi ya sa yau da ta yi sallama ya zamanto min abin al'ajabi.
A'a, ai ba abin al'ajabi ba ne, shiryan Ubangiji. Dan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alkur'aninsa, "Yudkhilu man yasha'u fi rahmati." Shi Allah ina shirye da bawansa cikin rahamansa.
Allahu akbar. Haka ne malam. Shari'an Ubangiji takan zo ma bawa a kowane lokaci. Mun gode da nasihan da ka mana.
To ba ma wannan ba, me ya shigo da ku wannan hasaroruka zuwa gare ni? Sannan ina kuka samo labarina har kuka san da ni a wannan duniya? Bayan na kasance a wannan guri sama da shekaru 200 ta ibaduna ba tare da wani ya taɓa ziyarta ta ba, sai ga ku kusan kun shigo gare ni. Don haka ku faɗa mini gaskiya tsakaninku da Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya kawo ku gurina? Ku gaya mini gaskiya, kar ku yi karya.
Dan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wailul lil mukazzibina", azaba ta tabbata ga masu ƙarya.
Alhaji, tashi mu tafi, ka ce na fassara mafarki. Ai ya kamata daga zuwa mutum ya san abin da ya kawo mu. Ba a tsaya ana gaya mana wannan maganganun ba. Har yana ce ya kai shekaru 200. Wannan ne ya kai shekaru 200?
Wai ke Farida, me ke daminki ne? Ke a ko ina sai kin nuna irin halinki. Haba Farida, menene damuwanki?
A'a, bawan Allah, kar ka biye tata. Ka san haka Allah ke mutane, kowa da kalar tunaninsa. Balle ita kuma da take mace. Kaga dole za mu yi haƙuri da su, domin haka Allah ya yi su. Mafi yawancin mata za ka gan su a karkace, domin da ƙashin hakarkari aka yi su. In ka ce za ka miƙar da su, sai ka karya su.
Haka ne, Allah ya gafarta malam. Amma sai dai ita wannan matan tawa ta kasance ta daban ce a irin wannan ɗabi'un.
A'a Alhaji, saɓanin fahimta ce kawai da ni. Wanda nake tuna cewa idan wani daban zai yi mafarki, kuma wani daban ya fassara, wannan mai fassara nake tuna cewa zai iya gane abin da ke zuciyar mutum.
Ai abin ba haka take ba, baiwar Allah. Sanin gaibu sai lillahi.
Haka ne malam. Za mu gabatar da abin da ya kawo mu gabanka. To ka ji kalan mafarkin kenan, malam.
Ita ce mafarki?
Eh malam, haka ne kamar yadda ka ji.
A cikin ahalinku aka yi wannan mafarki?
Eh, ɗana ne ya yi ta, malam.
Amma dan so in ji salsalar ku, ku ƴan wani ahali ce?
Akaramukallahu, ai ni ɗan Mubarak Ma'azu ne.
Wani Mubarak Ma'azu? Kar dai Mubarak ɗan mai martaba Marigayi Ma'azu kuke magana.
Eh, Mubarak ɗan Ma'azu shine mahaifinmu. Amma na ji ka kira shi da mai martaba. Shine abin da ban fahimta ba, wannan martaban ta mece ce?
Allah mai iko, a sai wannan lokacin da ta kurkusa. Dama Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'aninsa ya ce, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Duk wani tsanani sauƙi yana nan tafe. Wato wannan martaban da ka ji na kira kakanku da shi.
Ina da wani boka.
Ke, dakata! Ba mana sallama nan.
To in na yi sallaman ta fasara kai ka ci?
Dole hanya akwai hatsari.
Koma da baya, ki shigo da tsinuwa.
Boka Gungulu, akwai wata babbar matsala da ke tafe da mu.
Wannan ne ya kai shekaru 200?
Matsala? Ba ku ne kuke gaya mana matsala ba.
Ai ya kamata daga zuwan mu sai ya san abin da ya kawo mu. Yana so ya ga bayan ɗana ko?
Daddy, ina son shiga kasuwa yau domin akwai abubuwan da nake so in siya.
To na ji, tashi ki bani guri. Wannan fim ɗin namu mai suna Takobin Sihiri zai fito muku ne a ranar 23 ga watan 10, 2021. Za mu dinga kawo muku shi duk ranar Asabar a YouTube channel namu mai suna Bantaje TV. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun ingantattun fina-finanmu da zarar mun ɗora. Bantaje TV.